Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa a yau safiyar ta Litinin kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa. Muna fatan dai kuna biye da mu, kun dai ji inda muka karanta muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, kuma wanda jaridun mu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. Babban bakonmu kuma ya riga da ya iso. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
Ta wannan haka yake, masu kallo, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tare Abuja. Kamar yadda muka yi muku alkawari kafin mu tafi hutun rabin lokaci, kuma muka bayyana muku cewar a yau a cikin shirin muna tare da bakon wanda ke ba bako bana dukkanin shirye-shiryen mu a wannan gida, wato Comrade Mansur Waziri Kwantagora, mai sharhi ne akan al'amuran da kullum da kuma fashin baki. Ranka da ya kamar, barkamu da shigowa.
Barka dai, Abdul Fatah.
To alhamdulillah. A yau kamar yadda muka yi alkawari a satin da ya gabata cewar za mu yi tsakuri a cikin jawabin nan na shugaban kasa Muhammadu Buhari da kafar watsa labarai ta Tambari TV ta fitar, inda ta tattauna tare da shi shugaban kasa Muhammadu Buhari. Idan muka dubi tattaunawar da farko, bari mu fara da yi maka tambaya da cewar shin da ka kalli wannan tattaunawa, domin kusan wannan shine karon karo wanda tattaunawa da ake da shugaban kasa Muhammadu Buhari irin wannan kusan za a iya cewa ba shi da yawa tun daga hawa mulkinsa. Sannan kuma idan ka dubi yadda wato shugaban kasa Muhammadu Buhari ya sake da tattaunawar, ma'ana yana irin da rahaɗin nan, domin ka san Buhari shekara 20 ko 30 da ya wuce yana da irin wannan rahaɗin, to ya maimaita wannan rahaɗin a ciki, ba kamar yadda ake cewa akwai ababen da ake yi wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari ba shi da masaniya akan su kwata-kwata. Shin idan ka kalli shugaban kasa Muhammadu Buhari, ya yi kama da mutumin da za ka gan shi ka ce akwai abubuwan da ake wanda bai sani ba?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Abdul Fatah, Fatima, barkanmu da safiya.
Na'am.
Jama'a masu kallo da sauraron mu, barkanmu da safiya. Gaskiyar magana ita ce yanda shugaba Muhammadu Buhari ya karɓi bakuncin waɗannan manema labarai kuma ya saki jiki ya zanta da su, tabbas ya nuna cewa shugaba Muhammadu Buhari shine shugaban ƙasar Najeriya, amma akwai abubuwan da shugaba Muhammadu Buhari ya nuna a tattaunawan nan cewa Buhari, ko kuma in ce shugaba Muhammadu Buhari, yana yi ma Najeriya wata ɗauka ce wadda ta wuce nan, yana kuma yi ma shugabanci wani ɗauka ne wanda kuma ya wuce nan. Wannan shine ni iya gwargwadon abin da na fahimta a wannan zantawa da shi da aka yi na minti 45. Na'am.
Na'am, to mu ɗauki gundarin maganan a cikin tattauna da aka yi. An fara da batun na batun maganan tsaro.
Na'am.
Inda an yi maganan tsaro da maganan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda har a cikin mai da martani da yake yi, ma'ana amsan da yake bayarwa tambayan da aka yi masa, ya ba da misali da wato a cikin wannan shekaru da aka yi ci an samu ci gaba gagarumi a ɓangaren harkar tsaro, wanda ya ce idan ya ba da misali da Arewa maso gabashin Najeriya, wanda yake cewa a tambayi mutanen jihar Borno, kuma ya kama sunan gwamnan jihar ta Borno inda yake cewa ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari sosai.
Ya jinjina masa.
Idan ka kalli jawabi wannan gaba da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya magana da tambayan da aka yi masa na harkar tsaro, wanda wasu masana suna ganin cewar tambayan ma amsanta bata fito gamsasshiya yadda ake so a ji ba, ya ka kalli wannan tambayar?
Abdul Fatah, idan baka manta ba, wayanda suka kalle mu suka saurare mu a satin da ya gabata, ai da ake maganan tsaro na yi ƙoƙari na fayyace ma mutanen Najeriya abin da na fahimta da kuma abin da shi ma shugaba Muhammadu Buhari ya jaddada irin abin da na faɗa ne ai.
Kwarai.
Saboda ya yi maganan cewa kamin mu zo mulki, jihar Borno ƙananan hukumomi kusan guda biyu ko uku ne kawai ke hannun gwamnatin jiha, sauran ƙananan hukumomi suna hannun 'yan ta'adda, 'yan Boko Haram.
Ƙananan
Ya ce bayan mun zo mulki mun yi ƙoƙari, yanzu babu wata ƙaramar hukuma a jihar Borno wadda ke hannun 'yan Boko Haram. Wanda yake na yi muku wannan bayanin cewa idan aka yi maganan Boko Haram, gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta yi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Ƙwarai da gaske. Ta taka rawar gani.
To amma sai a yi duba da abin da kuma ya biyo baya bayan daƙile matsalan Boko Haram.
Shine wannan masu ɗaukan mutane su karɓi kuɗin fansa, masu kidnapping kenan, banditry da sauransu. Wanda yake shi ma Muhammadu Buhari ɗin ya ce bayan mun yi kaza, sai kuma wani abu ya bullo a arewa maso yamma, wanda yake yana maganan North West kenan.
Maso yamma.
Ya ce al'umma ne wadda take cewa addininsu ɗaya, a yarensu ɗaya, amma kuma suna kashe junansu, suna cutar da junansu, sai dai mu ce wannan wani bala'i ne ya zo.
Na'am.
To amma abin da shugaban Muhammadu Buhari ya kasa bayyana wa mutanen Najeriya, ka faɗi cewa wani bala'i ne wanda yake ko ya faɗa ko kai ya faɗa, haka ne, bala'i ne, amma bai faɗi abin da ita gwamnati take a kai a yanzu na daƙile wannan matsalan ba, ko kuma irin rawan da ita gwamnati ta taka.
Domin ko kuma irin rawan da ta taka.
So wannan shine abin da ni na fahimta a wannan.
Daga ɓullon abun.
Tabbas maganar da shugaban Muhammadu Buhari ya yi na cewa a kamin su zo a jihar Borno da sauran dai jihohi da ke arewa maso gabas akwai wannan fitintunu na maganan tashin bama-bamai na 'yan Boko Haram. Bayan Muhammadu Buhari ya zo, wanda yake ko kana son sa ko baka son sa, dole kai mashi adalcin an samu ci gaba ta wannan ɓangaren. To amma wannan kuma abin da ya zo ya biyo baya, me gwamnati take akan yi?
Na'am.
Duk da ba a cewa gwamnati ba ta iya kokarinta akan maganan wannan banditry din, amma shugaban Muhammadu Buhari yana da kyau shi ma ya ƙara faɗa mutanen Najeriya, ya jaddada masu a irin ƙoƙarin da ake da kuma me aka samu da kuma ina aka shiga ko kuma ina za a shiga.
Irin ƙoƙarin.
To kawai sai ya ce a al'umma ne yaran su ɗaya, addinin su ɗaya, amma suna kashe junansu, suna kwashe ma junansu dukiyoyi, suna cutar da junansu, sai dai mu ce wani bala'i ne wannan Allah ya kawo. Tabbas zancen nasa haka yake, amma al'umman Najeriya suna bin shi wannan haƙi da bashi da zai musu cikakken bayanin abin da ita gwamnatin tarayya take yi. Mun sani tana yi, amma ƙara jin bayanin daga gurinsa zai ƙara sanyaya ma mutane zuciya san cewa rayukansu da dukiyoyinsu lallai lallai tabbas gwamnatin tarayya ta san abin da ke faruwa da su, kuma ga irin abin da take, ga kuma irin abin da aka samu na ci gaba, ga kuma irin abin da ake hasashen za a samu na ci gaba nan gaba.
Haka akwai magana ta noma wanda idan ka duba mafi akasari ma ita tafi yawo a kafafen sada zumunta, wanda shi shugaban ƙasa yake nuni da mutane wanda ai akwai ruwa, an yi ruwa, wanda ya kamata a ce mutane ya kamata su koma gona a yi noma.
Na'am.
Na'am.
Bai kamata a zo ana kukan cewa akwai yunwa, a'a babu abinci, a'a ba kayan masarufi ba.
Na'am.
So wannan magana wasu 'yan Najeriya da yawa suna koken cewa shin kaman shugaban ƙasa bai san cewa akwai ma matsala na ta'addanci wanda su kansu manoman ma ba su da sukunin da za su yi noman ba. Shin ya kai kake kallon wannan furuci?
Wannan magana na
Na'am, to ƙarin haske kafin amsa tambayanta, mu koma kan wannan batun maganar tsaro ɗin nan.
na'am.
Idan da yi maganar ta Boko Haram, an yi maganar batun cewar kasan an ware magudan kuɗaɗe, an siyo jiragen yaƙi, an siyo makaman yaƙi, wanda kuma duk wa'annan kayan yaƙin ba a siyo su a lokacin domin yaƙi da Boko Haram ba.
Na'am. Na'am.
An siyo su ne a lokacin da 'yan ta'adda fashin daji suka fito da waɗannan abubuwa. Da ba ka ganin cewa a wannan daidai gaba ɗin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana dama da zai yi magana akan wannan?
Wannan shine maganan da nake faɗa muku ai cewa ya kamata ya gaya wa mutanen Najeriya ga abin da muke yi akan maganan 'yan fashi da fashin daji, masu kwashe ma mutane shanu, masu ɗaukan mutane su ce suna neman kuɗin fansa.
Ga abin da muka yi.
Ya ce mun yi kaza, mun so kayan yaƙi kaza, mun so jirgi kaza, mun kai a jiha kaza, mun kai a jiha kaza, mun kai a jiha kaza, a jiha kaza kwanaki mun yi nasarar yin kaza, mun yi nasarar yin kaza, yanzu kuma muna shirin shiga wuri kaza wuri. Waɗannan bayanan in mu shugaba Muhammadu Buhari ya yi su, ɗan Najeriya musamman wanda ke waɗannan yankuna zai samu natsuwa a zuciyar shi, ya san cewa shugaba Muhammadu Buhari tabbas ya san matsalolin mutanen Najeriya, ya san matsalolin mutanen waɗannan yankuna ɗin, ga kuma abubuwan da gwamnati take yi, ga irin ci gaban da aka samu, ga irin ci gaban da ake tunanin a samu nan gaba.
Kwanciyar hankali.
Ko za a iya cewa bai san an siyo waɗannan makaman ba?
A ba zai yiwu a ce bai sani ba. Kila dai lokaci ne ya mashi karanci, ko kuma tunaninsa kila a lokacin bai zo na cewa ya faɗi waɗannan abubuwan da ake kai ba, amma dai tabbas hakan ya kamata.
To mu koma kan tambayar a Fatima da.
To wannan tambaya da Fatima ta yi, na ga mutane suna ɗaukan daidai inda shi shugaban Muhammadu Buhari ya ce Allah ya ba mu ƙasa ya kuma yi ruwa.
Na'am.
Ɗan Najeriya bai da hujjan da zai ce yana jin yunwa.
Haka.
Idan ma mutum bai ji tsoron Allah ko kuma bai mai da hankali ba, to yunwan da ke cikin shi za ta dame shi. Wannan magana na shugaba Muhammadu Buhari akwai daidanta a kuma kuskurenta.
To menene daidai?
Idan da shugaba Muhammadu Buhari ya tanadan mu mutanen Najeriya abu guda biyu akan wannan maganan noma, zai iya gaya musu wannan magana. Na farko, idan akwai cikakken tsaron da za a iya shiga daji A yi noma, a je a kwashe amfanin gona kuma lafiya kalau, babu fargaba, babu tunanin wani zai zo ya cutar da kai.
Noma.
To shugaban Muhammadu Buhari zai iya gaya mutanen Najeriya wannan magana. Idan kuma akwai wani gagarumin tallafi da ita gwamnatin tarayya take bayarwa, kama da na taki, kama da na menene, duk dai abin da manomi yake buƙata, wannan gudunmawan yana zuwa daga hannun gwamnatin tarayya kuma ya je hannun manoma na gaskiya, ba wai 'yan bumburutun manoma ba kamar magana da ka faɗi. To tabbas shugaban Muhammadu Buhari zai iya gaya mutanen Najeriya wannan maganan da ya faɗi kuma a gaskata shi, domin zai ce mun sama ma mutanen Najeriya tsaro akan su shiga daji su yi noma, mun sama ma mutanen Najeriya tallafi iya gwargwado kuma ya kai a hannun mutanen da suke yin noman nan, ba 'yan bumburutun noma ba. Ka fahimce ni? To ban ga dalilin da zai sa ɗan Najeriya ya kukan yunwa ba, tun daga waɗanga abubuwa ɗin mun nema ma mutanen Najeriya, mun kuma tanadar da su. Kuma ɗan Najeriya ya sani cewa tun da Allah ya yi duniya, ba wai yanzu ba ne, Allah ya sa albarkatu a cikin noma, kuma Allah ya ce zan ciyar da ku daga abin da ke ƙasa. To inda Muhammadu Buhari ya tanadar ma mutane waɗanga abubuwan guda biyu cikakku, an gamsar da su, an gansu, babu wani fargaba, babu wani tantama, to in ya gaya mutanen Najeriya wannan maganan da ya faɗi akan noma, ya yi gaskiya.
Na wanda kuma
To saɓanin waɗanda abubuwan guda biyu da babu, shine ni na ga kuskuren wannan maganan nashi.
A gefe guda ma ba batun maganan ma takin ba, takin ma wanda a bana ma ta kai kusan buhu ɗaya kai 30,000 da wani abu, 29,000.
Kwarai da gaske. Ni na siya a haka.
Wanda kuma talakawa suna ma maganan cewa takin ma baya zuwa akan lokaci.
Baya zuwa kan lokaci. Kuma ma in ba ma sani ba ma baya zuwa kan lokaci ba, idan ma ya zo, kan magana na gaya maka, yana zuwa ne hannun yan bumburutun manoma. Menene yan bumburutu? Idan gwamnati ma ta ba da shi, yakan je wurin mukarraban gwamnati ne, baya zuwa hannun manomi na gaskiya da gaskiya.
Yanda suke so.
Idan abubuwan baya zuwa hannun manomi, kamar ba maganar noma kenan, saboda me yake da suna, ana yin nama ya dahu ne romo ɗanye, ko kuma in ce ja ya ɗauko ja ya ɗauke.
Ya ɗauka.
So idan waɗannan abubuwa ɗin shine muke son shugaban Muhammadu Buhari ya gane, idan za a yi magana ko idan za a gaya ma ɗan Najeriya gazawansa, to a tabbatar da an bashi abin da ya kamata a ce bai da hujjan da zai ce ya gaza.
Ya yi batun maganan a aiki, inda yake cewa mutane kullum ana batun maganan aiki, gwamnati ma bata da ma aikin, kai dai kawai ka yi karatu don ka yi karatu, amma ba wai don ka yi aikin da za ka yi gwamnati ba. Babu batun magana aikin, wanda ce babu ma aikin da za a yi, kai in akwai aikin ma babu maganan kuɗin da za a biya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana ɗaya daga cikin abin da ya yi alkawari kafin ya zo shi wannan mulki din na cewar zai ba wa matasa abin yi, zai samar da ayyukan yi, guraben aiki, wanda kuma hayo ɗin nan babu wani matashi ko kuma wani ma'aikaci a maganan da ita take cewa za a ɗauki matasa. Kusan akwai adadi mai yawa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya faɗa a yaƙin neman zaɓensa na cewa zai samar da matasa aikin yi, wanda babu shi. Ya kake kallon wannan magana?
Wannan magana ita ma tana da daidanta, tana da kuskurenta. Inda daidanta yake shine, kai da ni da ke da Fatima, kowa ya sani a Najeriya yanzu ba za a iya sama ma mutane waɗanda ke buƙatan aiki wannan adadin aikin mutanen da ke a ƙasa ba. Duk duniya ƙasashe da aka ci gaba, ba kowa ba ne gwamnati ke ba mu aiki. Wasu kasuwanci suke yi, wasu maganan noman nan ne suke yi a misali. To inda daidai ɗin maganan Muhammadu Buhari yake, ni da kai mun yadda cewa a halin da muke ciki a Najeriya yanzu, sai dai mutum ya je ya karatu, saboda ya kamata ka yi karatu ka samu ilimi, ka san kanka, ka iya mu'amala, ka kuma san yadda za ka tafiyar da harkokin rayuwanka.
Ba don aikin gwamnati ba.
Ba don aikin gwamnati ba tsuranta. Amma inda ya sa na ce maki kuskure na nan a cikin maganar Muhammadu Buhari, shi shugaba ne, ba bakinsa ya kamata a ji wannan maganan ba, amma maganan ainihin gaskiyanta kenan in ba a so a yi kwana-kwana, in ba yaudara a ciki.
Amma dai akwai tuƙa da warwara.
Amma kuskuren cikin maganan shine, duk wani shugaba idan zai je yaƙin neman zaɓe, alƙawalin sama ma al'umma aiki yana cikin manufofinsa. To shugaban Muhammadu Buhari ya yi waɗannan alƙawula ai, kuma har kullum suna faɗan cewa za mu sama matasa aiki, za mu sama matasa aikin yi. To menene hujjan shugaban Muhammadu Buhari a matsayin shi na shugaba ya fito ya yi wannan magana? Amma in ke, in ni, in wannan ne muka yi wannan magana, muna hirar mu, kowa ya san wannan maganan babu yaudara, ba kwana-kwana a ciki.
Ka gwamnatin
Amma inda na ga kuskuren ta shine shugaba bai kamata ya faɗi ta ba.
Ita gwamnati na kaga na farko na yadda da batun magana da ka faɗa a yanda shi shugaban ƙasa wani Buhari ne cewar babu aikin da za a gwamnati ba ta da aikin da za ta ba wa kowa, kuma ba ta da kuɗin da za ta ba wa kowa matsayin aiki. Amma meye kuma gwamnatin ta yi ta kirkira?
Wanda zai ba wa matasa aikin yi. Yanzu misali, daga cikin abin da ya akwai batun maganan farfado da masaku da suka mutu, akwai batun maganan matatun mai. Duka waɗannan, misali kamar a Ajaokuta ɗin nan, musan cewar mutane sama da mutum 10,000 za su iya cin abinci a wannan wajen, sama da haka. Sannan idan aka kirkiro da masakunan da muke da su, Funtuwa, Zaria, jihar Kaduna misali, Kano da dai sauran wurare, mun san cewa. Amma me ita gwamnatin ta yi wanda ya kamata ce shugaban kasa? Me yasa kake ganin cewa wanda shugaban kasa ga abin da yake magana, kuma sannan ya ce in har gwamnati bata da kuɗin da za ta iya bayar da wannan, me yasa gwamnatin bata kirkiri abin da wasu matasan za su samu abin yi?
Wannan shine hawa yau ko da gwamnati ta kirkiri waɗannan abubuwa ta gyaggyara su. Malam Abdul Fattah, wannan shine gaskiya na zamanin duniya. Duk inda ka je, gwamnati ba za ta iya ba ma duk wani ɗan ƙasa aiki ba.
Amma ta kirkira masa hanyar samun kuɗi.
Amma in ta kirkira masa, kan magana na faɗa kenan, in aka kirkira aka yi abubuwan da ya kamata, za a rage raɗaɗi. Amma kuma ko a yanzu ga yi, ko an ƙi ko an so, gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta ba da aiki, ta sama da aiki, ai iya gwargwado, iya gwargwado an sama da aiki. Amma me abin da muke tsammani da abin da muka zata a gurin Muhammadu Buhari na farfaɗo da masana'antu, wannan matatan mai, da kuma kirkiran wasu hanyoyi, ko wannan noma din an inganta shi an yanda ya kamata, shi ma an nema wa mutane aiki ne. To amma ba a yi waɗannan abubuwa ba. Barkaji, babu gwamnati a Najeriya, ba a taɓa yin gwamnatin demokaradiyya wadda ta ƙirƙiri hanyoyin tallafa ma mutane irin gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ba. Amma ka san inda aka samu matsalan? Saƙon baya zuwa gurin mabukata.
To laifin wa?
Laifin shugaba ne.
Na'am.
Ai baka ji akwai wurin da yake magana, ai ni na gama tantance shi ga baki ɗaya, na gane wani irin shugaba ne Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari shugaba ne, amma kuskuren da aka samu shine Najeriya ta yau, Najeriya ta yau, irin shugabancin da shugaban Muhammadu Buhari yake ba irin shi mutanen Najeriya ya kamata a yi musu ba.
To irin wanne
Abin da ya sa ka ji na ce maka shugaba ne, baki ji inda yake cewa mutum ne ka ba shi aiki, mu muna tsammanin wanda muka ba aiki ya abubuwan ayyukan da muka ba shi. Idan ka duba, shugaban Muhammadu Buhari yana so ya nuna maka ne, yau in na aje ka a matsayin darakta na gidan TV nan, ba sai na rinka bugo maka waya ina cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. A tsammani na ka cancanta ne na baka aiki.
Kuma ka san kan
Ka san aikin, sannan za ka iya riƙe amanan wannan kujeran da na baka. Wannan shine tunanin shugaban Muhammadu Buhari. Wani in ka kalli maganganunsa da kyau zaka fahimci wannan maganan da nake ita ce gaskiya.
Baya katsalanda,
baya katsalanda. To amma Najeriya a yau ba irin wannan shugabancin take so ba.
Na'am. To ba
Katsalandan da ba a so idan mutum ya baka aiki, ka bari ka yi hakurin sauka, shine a Malama Fatima, don Allah ina neman alfarma, ki mana kaza, ki mana kaza, wanda ka'ida bai ce ba. Amma katsalandan da ake so a aiki, idan ka ba mutum aiki, Malama Fatima, me ke waruwa a ma'aikatanki? Ina jin korafi, ina jin kaza, ina ganin kaza. Idan za ka iya ɗaukan kafanka, ka ɗauki kafanka ka je wurin ka tsawata, duniya ta ga cewa wanda ka ba mu aikin nan baka bari ya numfasa ba a bisa tsarin da ba kan shine amanan wannan kujeran ba. Wannan shine abin da shugaban Muhammadu Buhari ya kamata ya yi.
Daga cikin yankin magana, an yi masa tambaya dangane da batun inda aka yi da kuɗaɗen da aka kwakwato daga wajen mutane, inda yake maganan cewar wani abun ai wato shari'a ne shi yake yin halinsa, wanda har ya ba da misali da Accountant General da dai makamantansu.
Da Diezani Alison Madueke.
Disiyar Alison Madueke, wadda kuma ita kuma ya kawo maganar ta ne a wajen batun maganar wutan Mambila. A nan ya kawo wannan maganar nata din. To bari mutum da ka kawo batun maganar Diezani Alison Madueke, mu haɗa tambayoyin guda biyu da kuma tambayan da aka yi masa na batun maganar wutan Mambila, wanda ake maganar cewa ya ce akwai wasu kwangilolin da aka ba da su wanda ba bisa tsari ba, wanda ya ce har wa'annan kuɗaɗen an dawo da su an zuba su a aljihun gwamnati da dai makamantansu.
To kaga maganan da ya yi shine zaka tabbatar da cewa shugaban Muhammadu Buhari shugabancin da yake ma mutanen Najeriya shugabanci ne fa mai kyau.
Yana
Wannan shine ni adalcin abin da na kalle shi akai. Amma inda kuskuren shugabancin yake zuwa, rashin bibiyan abin da na baka amana akai, kana akan wannan amana.
Kawai an bari kawai kara zube.
Ai kamar maganar shari'a, idan shugaban Muhammadu Buhari zai yi ma mutanen Najeriya adalci, yau aka kamo mai laifi, duniya ta gani yayi kaza, yayi kaza, to abin da muke tsammani wurin shugaban Muhammadu Buhari, waɗannan alkalan su ji shugaban Muhammadu Buhari ya ɗauki kafa ko ya neme su ko ya buga masu waya, wanan nan da aka kama da laifi ko kuma da ake zargi da laifin ga gashi ya bayyana, kada a kuskura a yi wani abu saɓanin abin da mutanen Najeriya suka gani suka yarda da shi, ma'ana a tabbatar da an hukunta shi. Wannan tsarin ya yi daidai.
Abinda ba a so shine a kama mutum mai laifi a ji shugaba ya sa bakin cewa a sallami wani. To in ka duba, shugaban Muhammadu Buhari baya ko ɗaya daga ciki. Baya cewa tabbatar da an hukunta wani, baya cewa a wani mai laifi ku sallame shi. Yakan bar shari'a ne ta aikinta a matsayinta na ita ma wata independent body ce, saboda ita judiciary ne, shi kuma executive ne. To waɗannan abubuwa ɗin kuskure ne. Shugaban Muhammadu Buhari ya kamata ya san waɗannan abubuwan kuskure ne. Najeriya yau ba za a yi mata irin wannan shugabancin a zauna lafiya ba. Dole a matsayinka na shugaba gaba ɗaya, duk da waɗannan mutanen su ma independent ne, da executive ɗin da legislature ɗin da judiciary ɗin da ɓangaren zartawa da ɓangaren shari'a da ɓangaren yin dokoki kenan ko. To a matsayinka na shugaba akwai inda za ka sa baki a tabbatar da alƙawalin da muka yi mutanen Najeriya a matsayinmu na gwamnati mun tabbatar da shi. To sai mu dawo maganan da ya ce Diezani an yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari a dawo da ita a Najeriya, ba a samu ba. Ya ce wannan shine dalilin da ya sa muka fara sai da wasu ƙaddarorinta, muna mai da kuɗin a asusun gwamnati. Ya zo yi maganan cewa wannan accountant general din, ya ce wanda ake da alhakin ajiye kuɗin gwamnatin tarayya a gurinsa, ya ce abin kunya, ɗan arewa ne amma an kama shi da cin amana. To in ka duba fa, shugaban Muhammadu Buhari wannan magana anan za ta tsaya a wurin shi, a nan za ta tsaya. Zai ƙyale shari'a ne ya ce su je su yi nasu aiki a matsayinsu na independent, a matsayinsu na masu cin gashin kansu.
wanda
To in dai ya shugaba Muhammadu Buhari yanda ya wannan magana, kamar yana nuna mana cewa ya ji zafin wannan abin, to ya kamata ya sa baki, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da shari'a ta nuna wa mutanen Najeriya cewa gwamnatin shi na yaƙi da cin hanci da rashawa. Wannan shine abin da aka rasa a gwamnatin Muhammadu Buhari. Amma gwamnatin tana da manufofi mai kyau iya gwargwado, iya gwargwado, duk da akwai inda manufofinta yake na kurakurai. Shi kuma yana akan daidai, amma wannan rashin bibiya da baya yi da tsawatawa, sai ya bari mutum ya ce an ba shi aiki, a na ba wani aiki, ya san aikin nan kuma zai riƙe amanar Najeriya. Najeriya, shugabanninmu ba Najeriya ke zuciyarsu ba, mafi yawancinsu me za su samu shine matsalan.
To baya ga wannan, mu ɗauki magana na ƙarshe a ciki da ya magana cewar 'yan Najeriya sun fiye wato son sharholiya. Haka yake nufi da shugaba?
A maganan da shugaban Muhammadu Buhari ya ce 'yan Najeriya sun fiye son sharholiya, ban ga kuskurenta ba ko na misƙala zarati. Yana akan daidai. Ai da ya maganan cewa yayi ba duk mutanen Najeriya ba su damu da abubuwa da ke da muhimmanci ba, sun waye sharholiya. Wannan shine yanda ya isa wannan magana. Haka yake ai. Idan yau mun mai da hankali mu mutanen Najeriya, ɗan Najeriya ne zaka ga duk wahalhalunsa na neman kuɗi a duniya, mafi yawancin 'yan Najeriya na ya flexing ne, ya tada kafaɗa. Wannan shine sharholiyar shugaban Muhammadu Buhari yake magana. Ka tsaya ka duba da kyau ka gani, ɗan Najeriya ba ruwansa da bari in samu ₦100 in mai da shi 500 gobe, in samu 500 in mai da shi 1000. Mafi yawanci masu wannan ɗabi'an ba su da yawa. Wanda zai samu kuɗi a ce ya gina babban gida, ya sai babban mota, an jima a gan shi da budurwan shi wancan, ko an jima a gan shi da matan shi wancan, ya kwashe sa an bi hau jirgi an je sharholiya. Wanda shi karan kan shugaban Muhammadu Buhari din a gidansa ana wannan sharholiyan.
Madalla.
Ana wannan sharholiyan. Wannan shine gaskiyar magana, ba za ka rufe kowa ba. Shi sa ka ji na ce maganan da ta fito a bakinsa ba ta da kuskure, amma magana ce da ta shafi duk wani ɗan Najeriya, a gidansa ma ana wannan sharholiyan. Wannan shine gaskiyar magana. So idan mutanen Najeriya za su tsaya su natsu su dubi irin maganganun da shugaban Muhammadu Buhari ya gaya musu, akwai inda ya daidai, akwai inda ya kuskure. Wannan sharholiya din ya kam mu ma mutanen Najeriya din inda mun damu muna nuna masa cewa abin da ya dame mu shi ke gaban mu din, muna tilasta shi, da gidan shi ba za a yi sharholiyan ba ai. Za su ji tsoron su yi mana sharholiyan ai, saboda sun gane abin da ya dame mu shi muka damu da kanmu, ba mu damu da maganar sharholiyan ba. Mu nuna musu in sun zo wuri sharholiya ba ruwanmu da sharholiyan su, su je su sharholiyan su, ba za su ga kowa ba. Gobe in sun zo yin sharholiyan ba za su ga wani ba.
Kwarai da gaske.
Amma yau in yanzu ga dan shugaban kasa zai je taro a nan cikin garin ga, har wanda ke da yunwa a cikinsa zai je kallon dan shugaban kasa, kuma sharholiya ya je yi.
Kwarai da gaske.
To kaga kenan maganar da shugaban Muhammadu Buhari yayi ba ta da kuskure, akan daidai take.
Na'am. To mu ɗauki magana da jaridun yau suka rawaito dangane da dambaruwa ta yajin aiki na ƙungiyar malaman jami'a, wanda ake ganin cewa yau za su yi taro, yau 7 ga watan Nuwamba za su yi taro a nan wato makaranta, wato nan jami'ar Abuja da ke nan birnin tarayya Abuja, Gwagwalada, inda za su yi taro domin duba matsayinsu dangane da albashin da aka biya su na Oktoba.
So wannan shine abin da muke so mutane su fahimta.
Wanda ana ga da yiwuwar masu ƙara komawa
su koma yajin aiki.
Na'am.
Menene ya kake kallon wannan lamarin?
To ni dai ban ga wani hasara ba idan aka biya waɗannan mutanen kuɗinsu. Akwai doka da suka ce za su yi wanda yake zai ba da haramci ga wanda duk ya je yajin aiki ba a bisa ka'ida ba, ba za a biya shi albashinsa ba. An yi wannan dokan? Ba a yi ba.
Na'am.
Idan da wannan dokan, in ka hana mutum kuɗinsa na aiki, na yajin aiki da ya je bai yi aiki ba, za ka iya ka karanto mai doka. Doka ne ta ce kaza, ta ce kaza. Shi ma kuma dokan kasan zai zo da sharaɗi ne a cewa in ka je yajin aiki ba a bisa ƙa'ida ba, zai maganan yajin aiki kawai tsuranta ba, sai ya zo da dalilan da zai sa in ba su suka sa ka je yajin aiki ba, to in ka je yajin aiki ba za a biya ka salarin ka ba.
Na'am.
So idan ka duba da kyau, a tashin farko ita gwamnati so take yi a ce daga kanta an daƙile maganan wannan yajin aiki din na son zuciya, ko ma na son zuciya ne ko akan daidai ne, an daƙile daga gwamnatin Buhari ba za a ƙara zuwa ba. Shi yasa kaga an ƙyale sun nan. Ai a tarihin gwamnatin Najeriya ba taɓa yin gwamnati da aka yi yajin aiki mai tsawo irin wannan ba.
Gaskiya.
To ni na fahimci manufofinsu, ba su suka faɗa ba, amma ni na fahimta body language ɗinsu, hasashe ya nuna abin da suke yi.
Hasashen ka ne.
Suna so ne a yi ta yajin aiki ɗin, idan ba su samu biyan buƙata ba har suka koma aiki, gobe wani gwamnati in ya zo za a ba da misali da wannan gwamnatin, su ma ba za su yi wannan yajin aiki mai tsawo ba.
Na'am.
Abin da gwamnati ta so ta yi kenan. To sai ya kasance aka shiga kotu.
Eh.
Su kuma abin da gwamnati suke duba, ai kotu ne ta tilasta su su koma aiki, ba yarjejeniyan gwamnati da su yasa suka koma aiki ba.
Bas.
To kotun ma da ya ranka ina ganin kotun ma kamar cewa ta yi su je su daidaita, da ma'ana bata ce mata ma ta tilasta mata din ba, taskar da ya sa ba to wanda aka ce Femi Gbajabiamila ya shiga cikin lamarin, aka kawo su dai wasu manyan mutane ana da dai makamanta su, aka siyasantar da lamarin dawo yajin aikin.
To so ai kullum a Najeriya kan siyasa muke, har abin da ba na siyasa ba siyasa ake. Ka duba da kyau, ko makabarta za ka je yanzu ga za a yi rasuwa, sai an yi siyasa a ciki, saboda lalacewa ta al'ummarmu da ba mu san muhimmancin abubuwa da ke gabanmu ba.
Subhana.
Wannan shine abubuwa, shine duk yana cikin sharholiyan. Ai an je za a binne mutum, sai ka cimma wani yana magana, in mun tashi na ina za mu je?
Subhana.
Ana binne dan uwanka da kuma ka bar wurin nan, wurin sharholiyan zaka je. So kaga shi sa na gaya maka na gaskata maganar da shugaba Muhammadu Buhari yayi. Sai dai kawai wata irin zuciya ne ta faɗi maganan, ko kuma ita ma zuciyan ta kiyaye maganan sharholiyan, shine abin da 'yan Najeriya za su duba.
Eh.
Haka ne.
To
Amma ita maganan tana da kyau. So wannan magana din shine ita gwamnati ta nemi hanyoyi a fahimci juna, ta biya su wannan albashi din, ba hasara ba ne. Ko babu komi 'yan Najeriya ne, idan suna cikin wani hali a tausaya musu,
Na'am, kan sauran watanni 8 ko kuma watanni 8 ɗin za a biya su ko kuma iya wannan rabin
su dai ga abin da ya kamata su yi, su biya su kuɗin su.
Rabin a cikaɗa.
wanda har
Amma dai ni in so samu ne a wurina, a taimaka a biya su kuɗin gabaki ɗaya. In ya so sai a yi sabon yarjejeniya, a yi sabbin dokoki wanda nan gaba hawan ɗin abubuwan duk ba za su ƙara tasowa ba.
na'am wanda za su
Gwamnati aikin bingiwa ce, da su mata aiki da kasi mata aiki, ai suna da haƙƙin amfanuwa da arzikin ƙasar Najeriya a matsayinsu na 'yan ƙasa.
ƙwarai da gaske. Gaskiya ne. Ƙwarai, a matsayin su na 'yan ƙasa.
Haka ne.
Ƙwarai.
So ni abin da na gani kenan, ai ma kowane ɓangare adalci. In ya so in aka yi dokoki, ka san wannan doka ne, in kai abu da ba kan tsari ba, to kai ma baka isa kai kuwan cewa ba a yi maka kaza ba. Sai a karanta maka dokan, sai ka ga yadda son zuciya ya shigo.
Na'am, ƙwarai da
To bari mu
Lalle ka fa. To fatuwa
Na'am.
koma ga masu kallo.
gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu kun dai yadda sharhin namu ya kasance. Wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar. Amma a dakace mu, idan muka da za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa yau safiyar ta Litinin. Yanzu kuma lokaci ne wanda za ku shigo cikin shirin ku ba da taku gudunmawar. Abdul Fatah, barkamu da dawowa.
To barkanmu da dawowa ga kiranmu na farko a kan layi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a faɗaɗa barka da shigowa.
Abdul Fattah Hassan, barka da safiya.
To barkanka dai.
Kai da Bakano wannan kace ba zazzage na gaishe daga birnin Zaria, amma ba na cin gurasa.
To tana amsawa.
Kwarai, amini na dan kishin kasa, mai tsage gaskiya, mai kamanta yin adalci, na Mansur Kwantagora ba zazzage daga birnin Zaria, ina maka gaisuwa ta musamman, barka da safiya.
Ta barka da ya faɗaɗa.
To Abdul Fattah, yau na yi mamaki, abin da ya bani mamaki, Mansur yau ya yi adalci irin na NPDP, saboda ya irin maganganun shi gaba ɗaya ba irin na APC ba ne. Shi ya sa da ce mashi ya mun yi da shi, ni in yi gaba in bar APC zai biyo ni, Har yanzu ni ban san me yake a wannan jam'iyyar ba, saboda yau zantattukansa ba yaudara, ba tsage, ba ƙazafi, maganganu ne ta Allah ta gaskiya, kuma Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Yawa, amma lallai muna nan muna jiran shi a PDP har yanzu ba, muna nan muna jiran shi a PDP. Na riga shi gaba ne, ina nan ina jiran shi. Kamar yadda ka faɗa, suna na Awal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. Wato Abdul Fattah Hassan, a gurguje, wannan maganan shi ya nuna mun cewa firan da aka yi da shugaban kasa shi ya nuna cewa shugaban kasa bai shirya yin mulki a Najeriya ba. Shugaban kasa ba irin shugaban kasan da ya kamata ne mu samu a Najeriya ba. Janar Muhammadu Buhari ba irin shugaban kasan da ya kamata ya mulki 'yan Najeriya ba ne. Dama roman baka aka yi mana da shi da makarraban shi don su samu mulki, ja ya faɗo ja ya ɗauka. Abin da ya sa na faɗa haka, wai yanzu shugaban kasa, idan da shugaban kasa shi yake mulkin Najeriya kuma ya san me ake nufi da mulki, ya san me ake nufi da mutum zai mutu ya tarar da Allah da ya halicce shi zai mai tambaya akan shugabancin da yi, da irin maganganun da shugaban kasa ya da bai yi ba. Dan Najeriya yana cikin kunci, yana cikin damuwa, yana cikin tashin hankali, yana cikin yunwa. Ya ɗauki shugaban kasa da aka shugaban kasa zai yi fira, 'yan Najeriya su ɗauki za mu ji haƙuri ne shugaban kasa zai babba mu, saboda alƙawarkan mu da bai cika mana ba, saboda saba abubuwa da wanda ya ɗauka mai alƙawarka da bai cika ba. Amma wai shugaban kasa yana magana cewa wai Allah ya yi ruwa ga gonaki, wai duk wanda bai ji ya zo mun yi wa cikin shi ba zai gaya mashi. Abdul Fattah, yau a kanin jaridunku akwai inda yanzu ake biyan haraji, sai ka je kai noman sai ka biya haraji, in ba haka ba ba za ka je kwaso amfanin gonarka ba. Akwai yanzu inda yanzu kwanan nan shekarar azar a Katsina mutane sun je ciro abin gona, a mutum 40 an kwashe, sai da aka biya kuɗin fansa. Wai in ka je gona a kama ka, taki yau ya fi ƙarfin talaka, komi ya fi iri ya fi ƙarfin talaka, maganin feshi ya fi ƙarfin talaka. Yau noma sai mai kuɗi, duk wanda bai kuɗi ba zai iya noma ba. Yunwa ya isa mutane. Ba har ya rufe boda, ya ki buɗe mana boda, abubuwan shi farashi, masifu ya damu ɗan Najeriya. Amma shugaban kasa ya fito yana irin wannan batutuwa, wannan shi ya nuna shugaban kasa ba irin shugaban kasa da ya kamata ba zaba ba kenan.
To muna godiya a faɗaɗa.
Ina kira ga 'yan Najeriya, wallahi ga dama nan yana zuwa mana, mu canza shugabannin nan, ba masu son talaka ba ne, tun daga sanatocinsu, gwamnoninsu, 'yan majalisun tarayya, mu canza APC. Sun yaudari ɗan Najeriya, ba za su iya mulkin Najeriya ba. Da fatan za ka tashi lafiya. Awal Abu Safana daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Malam Atufata tare da Malama Fatima da babban bako, ina muku barka da safiya.
To Sunusi Lalan, barka da shigowa.
Yawwa, suna na Sanusi Lalan da Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To barka da zuwa.
Na farko zan yi ma shi wannan dan gwagwarmaya jinjina domin ya tabbatar da cewa ko da a baya an yi sharhi na son rai, yanzu an dawo akan gaskiya. To wannan abun farin ciki ne. Mun san bai rasa nasaba da shawarwari da yake karɓa, kuma ya tabbatar da cewa shi matashi ne kuma ya fahimci ƙasar halin da take ciki. Shi ya ba shi tabbacin cewa kare a tsaya kan gaskiya, a yi adalci wurin batutuwa da kuma kalamai. To alhamdulillahi, game da Kwantagora ce, na ji daɗin bayanan da ya ɗaya bayan ɗaya, amma na so in yi tsokaci game da ita kacokan magana da shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi a lokacin da yake zanta da tsohon shugaban gidan rediyon Kaduna, Alhaji Ayan Getso. Wato shi shugaban kasa Muhammadu Buhari a daidai wannan lokacin da ake musu yi wannan tambaya, akwai lokacin da na ji ya yi wata magana cewa ka taɓa ganin wanda aka kawo a gaban mu ba mu hukunta shi ba. To wannan abun ban mamaki sai yakan tuna mana da cewa shugaban kasa Muhammadu Buhari an samu gwamnoni da suka saci naira biliyan 6, amma aka kashe naira biliyan 3 wurin musu hukunci da kai su gidan yarin ɗaukar lauyoyi, sai ga kuma aka sake su. Kuma shugaban ƙasar nan shi ya ba da dama aka saki wa'annan mutane a daga wannan gidajen yari da ake tsare da su, tabbacin sun aikata wannan laifi, amma gwamnatin da ta zo ta ce za ta yi yaƙi da cin hanci da rashawa ita ta aikata wannan. To sai kuma yi magana accountant general. Shin shi accountant general shi ya nuna mu Buhari cewa yana da tabbacin satar da aka yi da ɓannar da aka yi a wannan ƙasa, kuma yana sanar da halin da 'yan Najeriya suke ciki na kunci, don haka shi baya da wani buƙata ga 'yan Najeriya, zai iya musu kalaman da duk ya ga dama a duk lokacin da ya so, domin wannan lokaci ne da 'yan Najeriya suke cikin kunci, suke cikin tashin hankali, kuma.
Lokaci ne da ya kamata 'yan Najeriya su fahimci cewa jam'iyyar APC ba jam'iyya ba ce ta mutanen Najeriya wanda ya kamata su ba ta goyon baya 100%, domin tun yanzu shugaban kasa Muhammadu Buhari shine aka gwada a wannan jam'iyya, kuma an ga ci gaba kuma an ga rashin ci gaba. Dalili na a nan, maganar kuɗaɗen da ake cewa an ba da, ai shi shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tabbatar da cewa musamman ita ministan jin kai da aka ba wa wannan kasafin kuɗi masu rinjaye a wannan ƙasa, ya tabbatar da cewa Hajiya Sadiya Umar Farouq ba ta yi abin da ya kamata ba, domin an tabbatar da cewa kuɗaɗe da ta ce ta ciyar da 'yan makaranta suna hutun korona, shugaban ƙasa bai san da wannan ba. Kuma mutane sun tabbatar da cewa babu wani mutum ɗaya da ya tabbatar da cewa an ciyar da ɗalibi a gida da lokacin da ake wannan kullu na corona. Kannan ya ce a je a yi noma, bai ga dalilin da zai sa a yi noma wani talaka ya ce yana jin yunwa. Shin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana da labarin cewa yau jihar Zamfara sama da ƙauye 50 da wani abu ya watse, ga amfanin gona can an noma an gaza cirewa, sun turo shanu sun canye, yanzu ma halin da ake ciki ana cinna ma wannan kayan gona wuta? Shi shugaban kasa Muhammadu Buhari yana sanar da cewa ko da yawon mulki ana sayar da taki naira 2,500, 5,000, a zamanin sa aka sayar da taki naira 40,000, duk yana sane. To wannan yan kasa ya tabbatar musu da cewa jam'iyyar APC ta rusa Najeriya, jam'iyyar APC ta tarwatsa Najeriya, jam'iyyar APC ta ƙwace kuɗaɗen wannan kasa ba tare da ta tausaya ma al'umma ba, domin duk mutumin da ya to jihar Zamfara, tsakanin Zamfara zuwa Abuja, tsakanin Zamfara zuwa Huntuwa, kawai ana get kullum na 'yan ta'adda so 5 ko so 10 a sashen na rana. Kannan shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tuna maganar tsaron da yake yi, ba mutanen jihar Borno kawai suka zaɓe shi ba. Idan ya ce an samu sauƙi a jihar Borno a zamanin sa, jihar Katsina ya take yanzu?
Na to, Sunusi Lalo, muna godiya.
Duniya take yanzu. To muna kira ga 'yan Najeriya su yi amfani da damar da dokar ƙasa ta ba su, su gaggauta cire wannan jam'iyya ta APC a wannan ƙasa, a kawar da ita a doron ƙasa, a tabbatar da an share tarihin jam'iyyar APC domin bata ma al'ummar ƙasa adalci ba. Kuma ya tabbatar mana da cewa wannan ƙasa
Sunusi Lalo, muna godiya, ga wasu suna bisa layi.
Zai kawo mana da wannan azzalumai ko an so mana hakkin mu. Da fata Allah mai da babban bako gida lafiya, Allah ya tashe ku lafiya. Suna na Sanusi Lalo da
To muna godiya, Sunusi Lalo. Na wa alaikum salam rahmatullah.
Allah Abdul Fatah, da fatan kun tashi lafiya da kai da malam.
To wake bisa layi, kuma daga ina kake kiran mu?
Masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Dure.
To mutanen Durumi a nan birnin tarayya Abuja, na gudumar ka.
Alhamdulillah, kuma mun je bayanan ku, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Amma babban labarin da ya ɗauki hankali na akan sharhin mai gabatarwa mai sharhi wanda yake magana akan yadda shugaban kasa Muhammadu Buhari yake kira cewa wai dan Najeriya bai da wata dama har da zai kuka a Najeriya akan yunwa. To ya sani cewa wannan magana bai kamata ba a ce yana aiwatar da ita a cikin ƙasar nan, irin halin da 'yan ƙasar nan suke ciki na matsalar tsaro a cikin ƙasar nan, bai ma kamata ba a ce yana magana irin wannan. Sannan yana magana cewa wai jihar Borno ya kawo tsaro. Ai sadda yana neman zama shugaban kasa bai yi alkawalin cewa ba wato zai kiyaye illa jihar Borno, wato ma'ana duk inda matsala take ba abun da ya dame shi da ita. Jihohin Zamfara, ina gaya maka, duk in Muhammadu Buhari ya san cewa akwai tsaro wannan jiha, ya je ko kwana ɗaya ma ya yi yawo a cikin wannan ƙananan hukumomi, ya samu wanda zai ba shi shaidun cewa lalle akwai zaman lafiya a wannan yankuna. Ya sani babu zaman lafiya, amma babu wani ɗauki wanda ake ganin wato ana gudanarwa a aikace a wannan yankuna. Wannan ƙananan hukumomi da suka shafi Zurmi Local Government, Maradun, Shinkafi, wato wa'annan matsaloli akwai su da dama har gobe, da yankin nan na Ɗan Sadau da sauransu. Kullum sahiyar duniya sai an azama al'umma kuɗaɗen da ba su da su suna biya, kuma wa'annan shugabanni suna ji suna gani sun zura ma talakawa ido saboda sun biya musu da bukatunsu. To muna son su sani cewa wato akwai ranar gobe kiyama, kuma duk abin da mutum ya shuka shi zai girba. Muna kira ga wannan shugabanni su daina yi mana irin wannan cin kashi da suke muna. Muna cikin matsala, suna faɗin abin da suka ga dama a cikin ƙasar nan. Mu da muke shan azaba, mu da a wa'annan yankuna, muna bakin ciki da wa'annan kalaman da shugaban ƙasa yake faɗi. Mun yi mu ji ya ce muna cewa gobe za a kai hari gaza, ko kuma akwai matakan da muka ɗauka akan wa'annan 'yan bindiga, ga su suna yawo a gaban mu da makamai, ba abin da za mu yi, ba abin da muka isa mu yi masu. Amma shugaban ƙasa ba mu jin labari mai daɗi, irin abu nan da Bahaushe yake cewa ka zo ka ci tuwo ma ya hito daɗi, ba ma samu daga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma sai a maganganu wanda ba su kamata ba muke ji daga gare shi. To mun yi bakin ciki da wa'annan maganganu, kuma muna kira duk matashin ƙasar nan wanda ya san ciwon kansa ya gyara ƙuri'ar sai ya riƙe, wato ma'ana duk wanda ya saka maka da alkhairi sai ma ka saka masa. Wa'annan shugabanni mun saka masu da alkhairi, amma ba mu ga mun ga sabanin haka.
To Adebayo, muna godiya.
Allah ya kawo mana shugabanni na gari.
Allah ya zauna muna da ƙasar nan lafiya. Wannan zaɓe Allah ka sa a yi shi lafiya.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah shi zaunar da ƙasar nan lafiya, haɗa kan ƙasar nan. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Duri.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Aminu Ahmad ne daga Gusau, jihar Zamfara.
To Malam Aminu, ina gudumar ka a cikin shirin?
Haji Abdul Fatah da Fatima da babban bako, yana muku barka da safiya.
To muna amsawa.
Na ji sharhin babban bako, kuma ba abin da za mu ce illa Allah ya saka mashi da alkhairi kuma ya ci gaba da riƙe duk inda an ka neme shi sharhi ya yi maganganu irin waɗannan na gaskiya da adalci na ilimi, babu son zuciya, babu ƙage. To insha Allah Allah zai taimake shi a rayuwar shi da zai kare ta. So abin da nake son yi magana kan shi, jawaban da shugaba Muhammadu Buhari ya yi. So gaskiyar magana, waɗannan jawabai ni ga iya fahimta ta yana nuna cewa shugaba Muhammadu Buhari bai ma san halin da Najeriya take ciki ba gaba ɗaya. Irin shugaban Nijar ko Mali ko Togo ko Burkina ko cikin yankin Turai ko Amerika su ya kamata su yi waɗannan maganganun, amma ba su ma yi ba, sai shi da yake tare da mu ya ka faɗa mana maganganun da suka iya tama mutane da hankali, kuma su san cewa bai kula da su ba, bai damu da abun da ya dame su ba. Wato kan matsalar tsaron nan da ke faruwa a Najeriya, wallahi harkar nan ta kai la haula wala quwwata. Kuma wallahi ba shugaban Muhammadu Buhari ba, duk jam'iyyun da akwai a Najeriya da duk 'yan kasuwar da akwai a Najeriya da duk kamfanonin da ka zaman kansu a Najeriya da emiyoyin mu sarakuna da sarkin musulmi kanshi da malaman addinin musulunci, wallahi su fito su zauna akan matsalar nan. Wallahi duk da ba su ganin ba ta kai gari su, tana iya kaiwa nan gaba. Abun nan ya kai la haula wala quwwata. Mutane na ana aza musu haraji, yan bindiga nan suna nan suna kashe mutane, suna ansa kuɗaɗen su, sun talauta jama'a, talaucin da shi wanda ya talauta to ba zai iya yin hankurin zama cikin irin wannan yanayi ba ga rayuwa ta shi ma ƙarshe zai ba kanshi wata mahita ne. Don haka a zo a diba, a zauna, a tattauna, a sanya da za a yi akan matsalar tsaron nan. Harkar noma da ake magana, mai sharhi ya yi magana sosai akan harkar magana da Buhari ya yi akan harkar noma. So harkar noman nan ta lalace. Sannan shi shugaban Muhammadu Buhari ya sani babu wata ƙasa duniya wadda ba a shiga da wani abinci na wata ƙasa a wannan ƙasar, illa su bi dokoki, su bi ƙa'idodi, su biya haraji, su shigo su kasa hajarsu. Babu ruwan shi da magana za a shigo shinkafa da Thailand, za a shigo da shinkafa daga Brazil ko daga ina ko daga ina, su kawo su haɗu farashin su ba gwamnati haraji, su sayan wa 'yan Najeriya. In ta gida suka so su ci sai su ci. Shi shugaban Muhammadu Buhari ban zaton akwai bakon da ya taɓa yi daga wata ƙasa wanda ya dafa ma shinkafar Najeriya ya ci. Shinkafa 'yan ƙasar waje ce suka ce, motocin da ya kawo na ƙasashen waje ne. Amma yaushe suka hau motoci, mota kwara guda naira miliyan 100, miliyan 150, 200, amma a ce buhun shinkafa naira 35,000 yau yake ko 36 ko da bakwai, amma shi ana iya sa kwastin da bindiga su kama wanda suna gani da shi. Ina adalci?
To malam, muna godiya sosai.
Illa mu zauna mu kan mu faɗa. Yan jarida suna iya kayin su tun daga wannan gidan talabijin har zuwa ƙasashen waje, har BBC, har America. To don Allah don Annabi mu zo mu gyara. Sai magana aikin gwamnati da
Muna godiya tare da fatan za ta takaita, akwai wasu suna bisa layi.
Ita gwamnati tsakani da Allah ba ta iya samu kowa aiki.
Malam Bashir, tare da fatan za ka takaita, wasu suna bisa layi.
Sharhin da yayi a ɗan haƙuri, na kusa karewa. Sharhin da yayi akan aikin gwamnati. Sharhin da yayi akan aikin gwamnati.
Muna tare da kai.
Sharhin da ya akan aikin gwamnati, wato ita ƙasa, kowace ƙasa ta duniya, ya wace ya wace gada shugaba Muhammadu Buhari ka yi, to shi ya kamata ya samu masu sa hannun jari cikin Najeriya sai su ɗauki ma'aikata 'yan ƙasar shi. Ba wai kurun shi ita gwamnati mun san ba ta iya ba mutane aiki, amma hitar da ya kai ya tafi hitar ta an kwana ma Najeriya, nawa ya kashe kuma nawa ya kawo cikin Najeriya. Wannan shine a takaicen jawabi na. Ina fata za ku tashi layar kuma Allah ya saka muku da alkhairi, ya saka mu babba ko ya kai shi gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum. To Fatima, ga wata bayar Allah tana so ta yi jawabi kuma a ɗanta ko ɗaya ne ta. Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina? To ina jin.
Wannan ya shiga da.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum assalamu wa rahmatullah.
To barka dai.
Abdul Fatah da malama
Fatima da babban bako masu waziri, ina muku barka da warhaka.
To dan Hausa, barkanka da shigowa, ina gudumawarka?
Kamar yadda ka faɗi, suna na Alhaji Abubakar dan Hausa na jihar da Akwanta Gora. To alhamdulillah, babban bako ya yi abin da na ji daɗi don saboda ya wanke man rayuwa na. Saboda yana da kyau in aka ce ga naka, duk wanda ya buga a ce yana yabon shi. To gaskiya na ji daɗin haka. Amma a gurguje zan fara da maganan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. To magana na gaskiya, mu magana a ba mu tallafi na taki ba ma shaida mai ba mu masu mu ji daga gare su. Ai abin da ya kamata a ba mu tsaro ya ita batun mu maganar taki, ai taki harka ce ta yaudara wanda ba mu son ma ana yaudarar mu da haka, amma a ba mu tsaro shine ya kamata ya yi. Sannan to magana yanzu misali mu auna da magana da Amerika ta yi, aka yi ca ana maganganun banza, wasu 'yan Najeriya da ba san ciwon kansu ba. To da wagga da Muhammadu Buhari, ina so sai su ɗauki guda. Bayanin da za ka ma 'yan ƙasa kenan magana. To ko da ya yi bayani mai daɗi, shin a aikace a jikinmu akwai daɗi? Kaga babu daɗi. To da abin ya tafi duka da aikin da yake gabatarwa da maganganun shi duka iri guda, babu mai unhani ga 'yan Najeriya. Saboda haka yanzu ka sani Abdul Fatah, da magana da nake da kai yanzu, waɗanda ma suka samu suka yi noma yanzu a jiya sun kona gonar wake ta kai gona 10, an kona kanta guda. Shan har yanzu muna wanga bayani na can na sosa rayuwa wanda ba al'umma ne gaban shi ba, bai damu da al'umma ba, haka ake mulki? To magana kamar mai wanda ya sauka yake cewa ya kamata mu basu da Allah a aje, bai kamata mu basu da Allah yanzu ba. Ai akwai masu komawa a cikin su, akwai gwamnan da zai koma, akwai wani gwamna sanata yake nema. Wallahi bari gaya maka, akwai mu gwamnan mu na jihar Neja, aikin da yayi a Kontagora ko ciyaman yayi shi bai a shekara 8, bai kamata mu gode masa balle gwamna, amma a haka yake neman sanata. To bai ya kamata mu zama. Saboda haka mutane su zake kawa su dawo su san yancin kansu. In ma kuɗi aka baka, ɗauki kuɗin da aka baka ka je ka zaɓi cancanta, saboda wannan mutane azzalumai ne daga ƙasa har sama, sun zalunce mu. To ba za mu bari ba tun yanzu waɗanda za mu nemi sakayya gare su tun yanzu, tun suna nema gare mu za mu yi. A ƙarshe wanda ya gagara sai mu bashi sai ya sai mun isa. Ina muku fata alkhairi, wani Allah ta shi kula.
To muna godiya. A gurguje ga kira na ƙarshe a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To da muke tare, kana da minti 1.
To kana magana da Ali dan kane daga Gusau, jihar Zamfara, Najeriya.
To kana da minti 1, Malam Aliyu, saboda lokaci ya riga ya tafi.
Na'am, ina babban bako barka da zuwa, kuma mun ji daɗi maganganun shi. Dama wancan satin da lokacin da muka kira ya ce mana mu jira ya jawabin shugaban ƙasa Buhari. To alhamdulillah mun ji shugaban ƙasa, mun gano cewa shugaban ƙasa ba talaka ne gaban shi ba. Kuma sannan kamar yanzu ya ci more ganga ne kawai ya da koranta, babu da wani amfani gare shi. Kiran da zai yi kawai a gurguje, yana kira al'ummar Najeriya da kada mu yadda mu zaɓi duk wanda ke da alaƙa da APC. Saboda ya nuna mana cewa duk wanda ke da alaƙa da APC hannun sa ɗaya tafiyar sa ɗaya. Saboda Bola Ahmed Tinubu ya ce zai ɗora inda shugaba Buhari ya tsaya. Idan da ya ɗora kan mun wani mun lalace, sai mu ci la hawla wala quwwata illa billah.
Subhanallah.
Da kama ba Najeriya kawai shi ne.
To muna godiya. To a ranka daɗe, saura mana minti 3, bari mu baka sauran minti 3 ɗin ka tattara dukkanin waɗannan kiraye-kiraye ka yi mana shirya kansu.
To alhamdulillah, na farko muna gode ma Allah da ya sa muka fara lafiya, gashi muna ƙoƙarin karewa lafiya.
Insha Allah.
Na biyu, masu kiraye-kiraye, gaskiya wannan shine halin da mutanen Najeriya suke ciki. Wallahi abubuwa ya kai wurin da mutum in aka bar shi ya faɗi abin da ke cikin zuciyansa, wallahi za a ce ma ya yi rashin ɗa'a ga shugabanci, saboda zafi da yake ji, babu tallafi, babu wasu abubuwa. To har ila yau dai a madadin kowa da kowa muna ba ma kowa haƙuri, kuma mu yi imani da Allah, insha Allah komi zai daidaita in Allah ya yarda. Su kuma shugabanni, shawarwarin da ake ba su na cewa su zanka gaya ma mutane maganganu mai daɗi, to ya zama dole, ya zama dole, ba alfarma muke nema ba. Dole ne shugabanni su gaya mana abin da zai sanyaya mana zukata, ba alfarma ba ne muke nema, ya zama dole, domin haƙƙin mu ne ya rataya a kansu, kuma mu ne dai muka kai su a wannan rigan ko kuma a wannan kujerar da suke tunƙahu da ita. So kaga su gaya mana abin da zai sanyaya mana zuciya ya zama dole daga gare su. Kuma a ƙara mai da himma wurin ganin an magance matsalolin da suke damun mutanen Najeriya, musamman mutanen arewacinmu da dai ka ji duk abin da yake faruwa nan, 'yan arewan ne dai ke kira, waɗanda ke waɗannan guraren da noma ya buwaya, idan ma an yi noman sai ka biya kuɗi Ga waɗannan 'yan bindiga ɗin zaka iya zuwa ka je ka cire amfanin nomanka, idan baka biya kuɗin ba su tattara wurin su ƙone. Wannan masifa ne, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna godiya ƙwarai da gaske da addu'o'in da kuke yi mana da kuma kuke yi ma wannan gidan rediyo wai gidan TV da su kuma masu gabatarwa. Allah ya karfafe su, mu ma Allah ya karfafe mu akan faɗin gaskiya ko akan wane ne. Allah ya sa mu ci gaba da ganin daidai, Allah ya kare mu gabaki ɗaya, ƙara ƙasar mu.
Daga ƙarshe, menene kiranka ga 'yan Najeriya?
To, kirana ga 'yan Najeriya dai shine kullum mu yi haƙuri, mu kyautata zato ga Allah, mu kuma kyautata zato wurin zaɓe, mu zaɓi abin da muke ganin shine abin da zai ba mu mafita. Idan muka yi wannan zaɓen sai mu ban mu Allah. Amma dai kan ya zama lallai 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 ya zama lallai a canza zama. Ya zama lallai a canza zama.
To, a canza zama kamar yaya kenan?
A duba a ga abubuwan da suka kamata ba, kada a yi zaɓe a bisa jam'iyya kaɗai. Ka yi zaɓe a bisa mutumin da kake ganin ya cancanta, adali ne, mutumin kirki ne, wanda zai kawo ma al'umma ci gaba, wanda in yayi kuskure zai iya fito ya ce yayi kuskure, ya gaya mutane abin da zai daɗaɗa musu zuciya, ya kuma faɗa mutane abin da zai karfafe su.
Cancanta.
To insha Allahu Allah zai taimake mu, Allah kuma zai kawo shugabanni waɗanda za su tausaya mu, wanda za su ji kanmu in Allah yarda.
To alhamdulillah, to wannan haka yake. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ni Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fattah Hassan, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai bakon namu wato Mansur Waziri Kwantagora, wanda ya mana fashin baki da kuma sharhi akan wasu labarai, musamman jawabin shugaban kasa Muhammadu Buhari da aka saki a satin da ya gabata. Sai kuma waɗanda suka dafa mana shirin ya zo muku, akwai wato a Mala Idris da kuma Alex da kuma Eminu da suka taimaka suka gyaggyara mana kyamarori, sai kuma Moshud da ya tace mana shirin, sai kuma Mr. Terry zai da mana shirin a faifai. Da fatan za ku wuni cikin ƙoshin lafiya, sai kuma gobe dan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. Ina mana fatan wuni cikin ƙoshin lafiya. Allah ya subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya biya dukkan bukatun mu na alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka.